Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ni ne mai bakin hali ko? Kai ta girgiza masa ta tashi tsaye, sai ya yi sauri ya riƙo hannunta. Da ƙarfi ta fiske hannunta ta ɓata fiska. Bai fahimci yanayinta ba, da haka ba zai iya fassara yanayin fiskanta ba. Fiske hannun da ta yi, fishi ne ko kuma ba ta so ana taɓa ta ne. Ita kuma ganin ya tsaya yana kallonta sai ta juya kawai ta fice. Shi kuma ya jingina da kujeran ya lumshe ido. Yau Maryam ce take abincin rana, kasancewar Momi ta fita tare da Inna Hindo gurin sayayyan kayan cefene. Joɗo ce take taya ta wasu abubuwan, tana miƙa mata wasu abun, wasun kuma ta daka mata sai ta miƙa mata. Bayan sun ɗaura girkin ne, Maryam ta kalle ta sanin ta ce, "Zan je na yi wanka, ke kuma sai ki samu ki yi mopping falo ɗin, sannan ki share kicin ɗin." Kai ta ɗaga mata ta amsa mata da to, ta nufi gurin da ta san ana ajiye mofa ɗin da bokitin guga. Sai da ta share kicin ɗin, sannan ta dawo falo ta soma mopping ɗin. Abinka da wanda bai iya ba, sai ruwa take cikawa mofa ɗin, da ƙyar take juya ta. Tana takawa a hankali da ƙyar don kar ta faɗi, jin yadda gurin yayi sulɓi yana santsi. Can dai ta ga ruwan yayi yawa. Ɗan kwalin kanta ta cire ta soma gogewa. Duk abin da take yi, Elephant yana tsaye a bakin ƙofa yana kallon ta. Ita kam dai sha'aninta kawai take yi, bata ma lura da yana wajen ba. Ganin ruwan ba mai raguwa bane ba, yasa ta ɗauko hijabinta za ta saka. Ke, ba fa haka ake yi ba. Kamar daga sama ta ji muryansa. Cikin sauri ta miƙe tsaye. Tana juyowa sulɓin gurin ya kwashe mata ƙafafu. Sai ji kawai ta yi ta faɗa hannunsa. Da mamaki Maryam ta ƙaraso gurin don fitowanta kenan a ɗaki ta hango shigowansa da kuma yadda ya tare Khadijatu da hannayensa ta faɗo jikinsa. Saurin tashi Jodo ta yi tana kallonsa. Don a tunaninta marinta zai yi tunda ta faɗa masa a jiki, amma sai ta ga akasin haka. Kamar bai kula da Maryam da ke gurin ba, ya duka ya ɗauki ɗan kwalinta ya matse mata a cikin bokitin. Sannan ya ɗauki mofa ɗin ita ma ya matse ta. Sannan ya shiga nuna mata yadda ake amfani da ita. Maryam na ganin haka ta nufi kicin, fiskanta ɗauke da mamaki. Jodo kuwa tana ta kallon sa har ya matse ruwan ya yi mopping ɗin gurin tana tsaya inda take. Ɗan kwalinta ya jefa mata bayan ya gama, ya kalli ƙofan kicin ɗin inda Maryam take tsaye. Abincin bai ƙare ba ne? Kai ta ɗaga masa har lokacin fiskanta ɗauke da mamaki. Shi kansa ya ga hakan amma sai ya share kamar bai kula ba. Eh, saura kaɗan. Idan ya yi, a kai min faɗina. Yana kaiwa nan ya nufi ƙofa. Da kallo Jodo ta bi shi da shi. Sai dab zai fice sanin ta ce, "Na gode." Waigowa kawai yayi ya kalle ta, sai ya ɗauke kansa ya fice ba tare da ya ce mata komai ba. Sai a lokacin ta kalli Maryam, dukkan su fiskokinsu ɗauke da mamaki. Wataƙila Haidar ne ya masa magana, tunda ni ma ya mun magana. Shi ne abin da Maryam ta kawo a ranta. Bata ce ma Joɗu komai ba har ta gama abincin. Bayan ta zuba na gidan ne, ta zuba nasa, sannan ta kwala wa Joɗu kira wanda take cikin falo. Da sauri Joɗo ta shigo cikin kicin ɗin. Ya Maryam, na ji kamar kina kira na. Eh, zo ki kai wa John abincinsa. Shiru ta ɗanyi kamun ta ce, Haidar ya ce kar in sake shiga gurinsa. To ai, ba zama zaki ba, abinci kawai zaki kai masa, kina kai masa sai ki dawo. Ba ta son mata musu, hakan yasa ta ɗauki kulolin ta nufi faɗinsa. Tun kafin ta ƙarasa, ta rinƙa jiyo nishi da kuma sautin waƙoƙi yana tashi. Ta jima a gurin a tsaye, sannan ta duka ta ajiye kulolin ta soma ƙwanƙwasawa. Ba amsa mata ba, hakan yasa ta tura ƙofan ɗakin ta ɗauki kula ɗaya ta shiga da ita. Har ta ajiye a tsakiyar falon, ta juya sai kuma zuciyarta ta raya mata, Elephant zai iya cewa ta ajiye masa abinci ba inda yake so ba. Hakan yasa ta ɗauki kulan ta nufi ɗakinsa tana sallama. Tana tura ƙofan ɗakin sai ta tsaya kamar hoto. Numfashinta ya tsaya cak na wasu ‘yan daƙiƙu. Shi kuma ya yi sauri, ya ture matar, ya ja tawul ya ɗaura. Me kika zo yi a nan? Yana nufota ta saki kulan, ta ƙwala ihu ta juya da gudu. Ƙwallo ta yi da kulan da yake falon, ta tsallake shi ta fice put.
Tana kaiwa part ɗin Momi, motan Haidar yana kunnowa haraban gidan. Ya ga yadda ta auna a 77, hakan ya sa ya saurin parking ya fito tare da Salim, nan suka shiga cikin falon. Tsaye suka same ta ita da Maryam, ta riƙe hannayenta, jikinta sai bari yake yi. Da sauri ya juyo da ita. Ke, me aka miki? Me ya same ki? Kasa magana ta yi, sai numfashi wanda take yi kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. Kallon Maryam Haidar ya yi sannan ya ce, "Me aka mata?" "Wallahi ban sani ba. Na dai ce ta kai wa John abinci. To bayan ta kai masa ne sai na ga ta fito a haka." "Amma Maryam, don me zaki aike ta part ɗinsa bayan kin san yadda yake, kuma sai da na faɗa miki ki kula da ita?" Kafaɗun Khadija ya riƙe yana girgiza ta. "Me yayi miki? Faɗa min me yayi miki?" Sai a lokacin ta samu damar magana. Bai mun komai ba fa. "Bai miki komai ba? Kuma shine yake wannan hakin? Idan baki faɗa min ba sai na fasa miki kai." "Wallahi bai mun komai ba." Salim ya ce, "Ka ƙyale ta mana, tunda ta ce ba abin da ya mata." Wani dogon tsaki ya ja, ya fisge hannunta suka fita a cikin falon. Part ɗin Elephant ya nufa da ita. Ita kuma sai ƙoƙari take yi ta zame hannunta. "Ni ka sake ni, na ce maka ba abin da ya mun." Bai kula ta ba ya tura ƙofar falon. Karo suka yi da Elephant yana ƙoƙarin fitowa. Jo tana ganin sa ta riƙe Haidar kamar wacce ta ga abin tsoro. Tura sa Haidar ya yi da ƙarfi sannan ya ce, "Me kai mata? Me kake tunanin zan yi mata?" "Wallahi idan har ka yi mata wani abu sai ka raina kanka. Ni ba irin abokinka ba ne ba. Ko neman mata zan yi, na san irin waɗanda zan nema. Ni ba bunsuru ba ne ba da zan bi kowace irin akuya. Sannan ko da a ce na taɓa wannan yarinyar, baka isa ka min komai ba. Haidar, ƙarya kake wallahi." "To shikenan, ka taɓa ta ka gani. Aya inda babu ƙasa, nan ake gardaman kokuwa." Juyawa yayi a fusace zai fice. Elephant ya sa hannu ya juyo da shi. "Baka da alaƙa da ita Haidar, ko za ka iya faɗa min dalilinka na wannan kulawa da kake bata?" Haidar bai ce da shi komai ba, ya fisge hannun Khadija suka fita a cikin part ɗin. Gurin motansa ya nufa da ita. Suna isa ta fisge hannunta. "Ni ka daina taɓa ni." "Na taɓa ki? Na ji me? Ba ki kai matsayin da in na taɓa ki zan ji wani abu ba, sakarya kawai." Tura baki ta yi ta juyar da fuskanta. "Eh, ni kam ai kin iya mun tsiwa tunda kin ga ina ƙyale ki. Amma ai shi ko daga ido baki kin kalle shi ba." "To ai ni ba abun da ya mun." "Me yasa kika fito daga ɗakin sa a guje?" "Wani abun na ga yana yi kuma na gan shi." Sai kuma ta yi shiru ta girgiza kanta. "Ba laifinki ba ne ai, laifin Maryam ne. Amma me yasa baki faɗa mata na hana ki zuwa can ba?" "Na faɗa mata, sai ta ce ai abinci ne kawai zan kai." "Ina inna?" "Sun fita tare da Momi za su yi cefene." "Amma me yasa za ta bar ki? Yanzu inda Maryam ɗin ta fita ita ma, da ke kaɗai da shi za a bari a cikin gidan ko?" Turo masa baki ta yi ta ɓata fuska sosai. Irin ne fa ba na son faɗan nan. Shi kam kallonta yake yana mamakin yanda take son raina shi, don a kwanakin nan ya fahimci tana son daina jin tsoronsa. Ita kam haka nan take jin sakewa da shi. Abin da tunda take ba taɓa jin hakan da wani ba. Ita kanta ba za ta iya fassara yanayin da ta ɗauke shi ba. Kallonsa ta yi bayan ta ɗan waye ta ce, "Kaga har yanzu inna bata zo ba, kuma idan inna Hindo ta buga mata waya ba ta samun ta." "To ina ruwana?" Yana cewa haka ya nufi ƙofar falon Momi, ita kuma ta nufi bikin, fiskanta kamar za ta yi kuka. Da shigansa ya hau Maryam da masifa. "Maryam, ban ga wani dalili da zai sa ki aike ta can ba. Ai yayanki ne, ya fi kusanci da ke. Me yasa ke baki kai masa da kanki ba sai kika tura ta bayan kin san halinsa?" Tashi ta yi tsaye. "Ina aiki ne Haidar, shi yasa, amma ka yi haƙuri, ba za a ƙara ba." "Wani irin aiki ne wanda ba za ki iya ajiye shi ki kai masa ba? Minti nawa ne kin kai masa kin dawo?" Tashi ta yi tsaye tana kallon sa, ganin yadda yake ta jijiyoyin wuya akan abin da ya riga ya faru ba makawa. "Kar fa wani abun ya zo ya same ta, ki zo kina kawo maganan banza, wallahi ba zan ƙyale ki ba, daga ke hashi din." Salim yayi sauri ya tashi ya dafa shi. "Abin da ya faru ya riga ya faru Haidar, babu abin da za a yi, kuma ai babu abin da ya mata." "Amma ai sai da na faɗa mata wace ce yarinyar nan, na ce mata ta kula min da ita." Jansa Salim yayi suka fice. Ita dai har lokacin tana tsaye tana mamaki. Mamaki ma ya hana ta zama. Sai da suka fita Salim ya ce masa, "Bai kamata ka lulluɓe Maryam da faɗa ba. Ai ita ma Khadijatun da laifinta." "Salim, Khadija ba ta da wayo. Ba za ta iya gane abin da ake gudanar mata ba. Kwata-kwata ma hankalinta bai kai gurin ba." "To Haidar, ka zaunar da ita mana, ka fahimtar da ita. Tunda da wayonta da hankalinta za ta iya lura da wannan. Amma ka zo ka hau 'yar mutane da faɗa haka kawai? Kuma kai ma bai kamata a ce kana cin zarafin yayanta a gaban idonta ba."
Dole na yi mata faɗa, tunda ita ce ta aike ta. Zarafin nasa kuma an ci, waye ce mai da rayuwarsa haka? Wannan abin da yake rayuwa ce? To ka ɗauke ta daga nan, sai ka maida ta wani gurin tunda baka son ta kusa da elephant, sai ka kai ta wani gurin hankalinka sai ya kwanta. Wani mugun tsaki Haidar ya ja. Wai kai me yasa baka da tunani ne? Karuwa ce da zan kama mata gida na saka ta? Ai ka san wannan ba rayuwa bace ba. Ai sai ka koya. Dalla can. Kai wallahi kana da matsala. Ka mayar da rayuwa kaman ba aro ba? Kowace irin mace sai ka bi kaman bunsuru? Yanzun nan sai da ya gama min jawabinka. Whatever, da lafiya ta dai ba zan tauye kaina ba. Fine! Ya buɗe motar suka shiga a tare. Momi bata dawo ba sai kusan magariba. Duk tsawon lokacin nan, Jodo tana BQ tana zaune. Bata leƙa part ɗin Momi ba, ita ma Maryam bata neme ta ba. Sai bayan sallan Isha ta koma part ɗin, shi ma dan Inna ta ce mata ta je ta ɗauko musu abincinsu ne. Sai ta yi sallah sannan ta shiga. Ganin elephant a falo sai ya sa duk ta bi ta rikice. Komawa za ta yi ko kuwa ƙarasawa za ta yi ta ɗauka. Kusan sau uku tana gaishe shi amma bai amsa ba. Maryam kuma sai kallonta take ta yi. Can dai da ta ga ba mai niyyar magana a cikinsu sai ta kalli Maryam ta ce, "Inna ta ce a bata abincinta. Yana kicin, je ki ɗauka." Cikin sanyin murya Maryam ta yi mata magana. Sannan ta ɗauke kai ta ci gaba da danna wayanta. Cikin sauri ta nufi kicin ɗin ta ɗauko abincin ta fito. Sai da ta kawo daidai kujerar da yake zaune ya kira ta. Ke, faɗuwa gabanta ya yi, ba ƙaramin jihadi ta yi ba, ta juyo ta kalle shi. Ɗan ƙaramin agogon da yake hannunsa ya miƙa mata. Ba tare da ya ƙara wata magana ba. Ita kuma ta zo ta saka hannu biyu ta karɓa tana godiya. Uffan bai ce mata ba, ta ɗauki abincin ta fice. A ɓangaren Haidar, sam ya kasa nutsuwa da yanayin da ya ganta yau. Shi kan gani yake da ta zauna a wancan gidan tarbiyyar ta ya ɓaci, gwanda ya maido ta gidansu. In ya so in ta zo sai ta yi ta haƙuri da halin Hajiya. Hakan ya sa ya yanke shawara zai koma a yau da dare. Ya yi magana da Inna don yana gani har da laifinta. Sai yanzu Jodo take ƙara bashi tausayi na rashin mahaifin ƙwarai da kuma rashin uwa. Da a ce mahaifiyarta tana da rai, da ta kula da abarta duk halin da ta shiga, kuma ta kula da tarbiyyarta sosai ba kamar yanzu ba. Lallai rashin uwa ciwo ne babba. Shi kam dai yau sai ya ma Inna magana. Idan har ya ga babu canji, to lallai zai san abin yi. Don ba zai ƙyale 'yar mutane haka ba, don Jodo tana buƙatar kulawa. Guraren ƙarfe 9 ya isa gidan. A hankali ya yi fakin ya fito, ya nufi BQ ɗin. Ya san by this time Inna tana ɗakinta. Yana yin sallama, Jodo ta gane muryansa. Da sauri ta fito tana amsawa. Sannu da zuwa, yawwa, ina Inna? Ya amsa mata fiska a haɗe, don har yanzu bai gama hucewa ba. Daga can cikin ɗakin ta amsa, "Gani, sallah zan yi. Khadija, ɗauko masa tabarma." Tafiya ta yi ta ɗauko tabarman ta shimfiɗa masa, ta ɗauko ruwa duk da ta san ba sha zai yi ba. Har ta juya sai kuma ya kira ta ta dawo ta zauna, sai kuma shiru ya biyo baya, bai ce da ita komai ba, ita ma haka. Da zimar ta katse shirun sai ta nuna masa agogonta. "Kalli agogona." Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya daure ya ce mata, "Waye baki?" Shiru ta yi tana ɗan murmushi ya ce, "Momi ce ta baki?" Girgiza kanta ta yi. "Maryam?" Nan ma ta sake girgiza masa kai. "To waye baki?" Ya dai san Inna ba za ta iya siya mata wannan agogo mai tsada ba. Kaɗan kaɗan ta ce, "Elephant." "Elephant?" Kai ta ɗaga masa alaman e. Aiko bai tsaya komai ba ya wanke ta da mari. Wani irin ihu ta saki ta dafe gefen fiskanta ta fashe da kuka. "Don me elephant zai baki abu sannan ki karɓa? Baki san halinsa ba ne ko sai an faɗa miki? Wato ke duk abin da ake miki taka tsantsan da shi, shi ke aikatawa ko? Ai da wayonki, kin san abu mai kyau, kin san mara kyau, kin san halin elephant tunda kin gani da idanunki." Kuka take sosai, ta ne kanta a cikin hijabi. Shi ko jikinsa har rawa yake yi, ji yake kamar ya kama ta da duka don haushi. Ya yi imani da a ce ƙannensa ne, da yau Allah ne kaɗai ya isa ya fidda su. Ko ɗazun ma, uban waye kai ki ɗakin shi? Ai da gangan kika je, tunda na faɗa miki kar ki sake zuwa. Cikin wata irin murya yake magana, irin ransa ya ɓaci sosai ɗin nan. Matsawa ta yi gefe, abinka da wacce ta saba shan duka, gani take kamar dukanta zai yi. A gaggauce Inna ta gama sallah, ta fito tana tambayan ba'asi. "Lafiya dai? In ce dai ba wani abin ta maka ba." Yunƙurawa ta yi za ta tashi, da zimin ta koma wajen Inna. Sai kawai ya riƙe ta, ya zaunar da ita da ƙarfi. "Idan kika tashi sai na fasa miki kai." Zaro ido Inna ta yi. Subhanallahi, me ta yi ne haka ne wai? Sai a lokacin ya kalli Inna. "Haba Inna, akan me za a ƙyale ta tana abubuwa da an san ƙarshen su ba mai kyau ba ne ba? Koran nan na miki magana, akan ki daina barinta tana shiga faɗin elephant. Kin san halin mutum kamar wannan, Me zai sa ki batta tana hulɗa da shi? Zaunawa Inna ta yi. Wallahi ban san ta je ba. Tun ranan na ja mata kunne fa. Ashe bata ji ba? Inda ta ji, ai ba za ta koma ba. Yanzu fa har agogo ya bata, akan me zai bata agogo? Inna ta kalli Khadijatu. Agogo kuma? Khadijatu ta share hawayenta sannan ta ce, Ba fa ni nace ya bani ba, shi ne ya bani da kansa, kuma a gaban ya Maryam ya bani, ba ɗakinsa na je ba. To ko dai agogon da Hajiya ta siya muku ne, in ga agogon ina yake? Haidar ne ya ɗauka ya miƙa mata, don Khadijatu yana marinta ta sake shi a saman tabarma. Inna tana karɓan agogon ta shiga dubawa tana faɗin. Wannan agogon ai Hajiya ce ta siya muku shi ke da Maryam ɗazu da muka je kasuwa. Elephant ne ya baki ko dai Hajiya? Inna ta tambaya tana kallon Khadijatu. Cikin muryan kuka ta faɗa mata yadda aka yi. Sai dai duk da hakan Haidar bai saurara mata ba. Amma da ya baki sai ki ce masa a'a. Ki jira har momin da kanta ta zo ta baki. Baki san halinsa ba ne ba da zaki karɓa? Ko sai an faɗa miki halinsa? Inna ta ce, anya ma zamanki a gidan nan zai yi kuwa? Ni dai ina tsoron abin da zai je ya dawo. Kar fa mu yi gudun gara mu faɗa zago. Khadijatu tashi ta yi tsaye, ta soma tafiya kamar hawainiya. Hawayen da suke zubo mata ba su daina ba, kanta kuwa bai fasa sara mata ba. Bugun zuciyanta kuwa sai ƙaruwa yake yi. Dukkansu da kallo suka bi ta har ta fice a BQ ɗin. Babu wanda ya tambaye ta ina zaki. Bata yi nisa da BQ ɗin ba, ta samu guri ta zauna, ta jingina da jikin bangon gurin. Kanta ta ɗaga sama, tana kallon taurari kamar mai ƙidaya su. Hawaye kam kamar an buɗe famfo. Saboda an yi miki magana shine kika dawo nan kika zauna? Bata ji sawun tafiyansa ba, hasali ma bata san da mutum a bayanta ba har sai ta ji muryansa. Sai dai hakan bai sa ta razana ba, dan yanzu babu tsoro a tare da ita. Lumshe ido ta yi, ta haɗe wasu yawu masu ƙarfin gaske, wanda sun kai kusan minti 30 a tsaya makoshinta. Baya iya ganin hawayenta saboda ta bashi baya, yana tsaye ne a bayanta. Bai kuma jin shishshekar kukanta, belle ya tabbatar kukan take yi. Jikinsa ne ya labarta masa abin da idanunsa da kunnuwansa ba su ji ba. Wani abun yake ji yana masa yawo a zuciyarsa, wanda ya saba masa zillo duk lokacin da idanunsa suka yi arba da hawayenta. Ajiyan zuciya ya sauke, sannan ya fitar da harshensa, ya lashe leɓensa, ya lumshe idanunsa ya buɗe, sannan ya soma magana kamar mai raɗa ko mai lallashi. Yanzu kin fi son a barki a haka, ba a miki magana har sai wani abun ya zo ya same ki, a zo ana nadama, abu kaɗan sai kuka? A hankali ta buɗe idonta, ta ci gaba da kallon taurarin, wa'inda kamar yau ne ta fara ganin su saboda yadda suka ƙawata sama. Ba furucinka ne suka min ɗaci ba, kyau ma suka min. Sun zame min fitila da ya haskaka min hawayena, wa'inda suka daɗe a cikin zuciyata suna dafuwa. Ban san sun isa sauƙewa ba, har sai da kalamanka suka haska musu hanya suka zubo. Ba dan Haidar yana tsaye a gurin ba, da za ka iya rantsewa da taurarin take magana. Bata fasa kallon taurarin ba, sannan kuma bata juyo ta kalle shi ba, har sai ta ji ya zauna a kusa da ita. Har abada, jikina da ruhina ba su da niyyar saka ki kuka ko kusantar da ke da yin kukan. Hawayenki ruwan zafi ne wanda yake ƙona zuciyata duk lokacin da na ga suna zubowa. Ta ya kalamaina za su zame miki fitila bayan a zahiri ina gani hawaye ne suke fita a idanunki? Sai a lokacin ta juyo ta fuskance shi. Zahirin kawai kake iya gani Haidar, kamar yadda abin da yake shimfiɗe a fuskata kawai idanunka yake kallo. Da a ce ka jima da shiga rayuwata, da ka gane karatun gefen fuskata. Zan iya ganin karatun gefen fuskanki har in karanta in fassara, amma idan kin ban dama. Zan iya yin canki-canki ba tantama wannan dafin na Haidar ne. Ka canka da kuskure, wannan dafin ba na Haidar ba ne, na mahaifi ne ga Khadijatu. Cikin muryan kuka ta ƙarasa maganan. Iskan bakinsa ya furzar tana tattara gidansa sannan ya ce, Me yasa za ki rinƙa bita da harufan da an daina amfani da su? Saboda har gobe su ne rana a gare ni, da su ake ganin sawuna, kuma su ne suka fanshe ni daga kirana shegiya. Khadijatu bata san waye ubanta a farin ciki da jin daɗi ba, sai dai ta san ubanta a hanyar sunna ya haife ta. Ban san waye uba a matsayin duniya ba, sai dai na san uba a matakin jera sunana da nashi. Hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar Haidar. Komai lalacewan uba, uba ne, kuma abin da ya taɓa baki, shi ya taɓa hanci har ya kai ga ido. A buɗe ta yi masa karatun, don haka baya buƙatan fassara ya zo akasi da tunaninsa. Hakan sai ya zame masa sarƙa wanda ya ɗaure dukkanin bakinsa daga furta wasu kalamai masu zafi zuwa ga jigon nata. Sai dai har yanzu bai fahimci wancan babin ba, na ruwan da suka daɗe suna dafuwa a zuciyanta. Shin me hakan ke nufi? Kamar ta san sakar da ke ransa, Sai kawai ya tsinkayo kalamanta. Suna shiga cikin kunnuwansa kamar shigan madara a kofi. Ban taɓa zuwa da wani abu gidan mahaifina ya tambaye ni a ina na samo ba. Wani bai taɓa min kyauta ya tambaye ni dalili ba. Idan sun ɗaura min talla, su dai burinsu kawai na kawo musu kuɗi. Hanyar da zan bi na sayar da tallan, da yadda nake sayarwa, da yadda nake kawo musu kuɗi, duk bai taɓa tambaya na su ba. Bai dame su ba. Wataƙila mahaifina saboda yana namiji ne yasa baya tambaya ta ko? Ita kuma saboda ni ba ‘yarta bace ba ko? Na tabbata da mahaifiyata tana da rai, da sai ta bincike ni duk lokacin da bukatan hakan ya taso. Ashe ka samo abu a tambaye ka dalilinsa gata ne. Na gode da abin da kai min Haidar, wani bai taɓa min haka ba a rayuwata. Da kamar kuka, kamar dariya ta ƙarasa magana. Tana kallonsa cikin idonsa, shi ma ita yake kallo. Tunda ta soma magana jikinsa yayi sanyi. Sun samu daƙiƙa 20 suna kallon junansu ba tare da ɗaya ya ƙifta ba. Wani yanayin tausayinta ne ya rinka fita daga cikin idanunta zuwa cikin nasa. Daga ita har shi sun manta a duniyar da suke. Kallon me take masa? Farin ciki ne ko akasin haka? Wani shauƙi take ji game da shi, yana kai ma zuciyarta ziyara. Hasken fitilan mota ne wanda aka dalla musu ne yasa lokaci ɗaya suka lumshe idanunsu a tare. Ta ɗauki daƙiƙa 15 kafin ta dawo hayyacinta. Cikin sauri ta miƙe tsaye ta koma BQ. Tana tare fuskanta da hannuwanta saboda hasken fitilan motan wanda ya mata yawa. Tafiya take kamar za ta faɗi. Gabanta sai bugawa yake da ƙarfi. Da kallo Haidar ya bi ta har ta shige. Sannan ya juya yana kallon motan wanda ta haska shi. Wa kuke tunani ya haska Haidar da Khadijatu? Ku dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Duka duka a nan zan dakata masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni san ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni san ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, ni rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Ban ga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe.
Subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.